بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب في الأذان والإقامة.
Babi ne da wanda zai yi bayani dangane da hukuncin kiran sallah da kuma iƙama. Muna cikin wannan littafi na Risala, sharhin Samaruddani.
والأذان واجب في المساجد.
Shi kiran sallah wajibi ne a cikin masallatai
والجماعات
ko kuma guraren da mutane suke haɗuwa, ko da maciyaci, ko da 'yan maciyaci, inda mutane suna taruwa, shine wal jama'at din, da guraren taruwan mutane inda suna taruwa al'ada ko kamfani ne. Eh, ana taruwa lokacin sallah ya to ba sai a masallaci ba, a samu ladan ya kwalla kiran sallah. Eh,
وأما الرجل
shine jama'a ratiba wadda take kamar zaunanniya tabbatacciya kenan.
وأما الرجل في خاصة نفسه
Amma shi mutum a karan kansa shi kadai,
فإن أذن فحسن.
idan ya je gona aiki ko ya je farauta ko ya je haƙon kuza ko wani abu shi kadai a daji, a zahar ta yi, to an zo ya kwalla kiran sallah. A ce lafiya, ya ce sallah zan ya kiran sallah sosai da ƙarfi da komai. Eh, saboda hadisin Abi Sa'id, ami zai ya gaya maka Abu Sa'id da manzo Allah yake cewa na ganka kai mai kiwon tumakai ne, kana shiga daji, to in ka je daji lokacin sarki sallah yayi, ka kai kiran sallah. Eh, kai kiran sallah.
ولا بد له من الإقامة.
Amma kaga nan shi ta aka idan yayi kiran sallah fa hasanu, abu ne mai kyau. Kaga in bai ba ba laifi kenan wajen iqama fa. Amma wajen iqama ba makawa, shi dan shi namiji sai yayi iqama, amma ita mace ko bata iqama ba haƙƙin ta sare ya halatta. Ita mace ya kawai ta kalla kira da ce Allahu akbar ta za ta yi.
Kuma ta iqama ba.
Ko bata iqama ba, in ka je ka faɗa a gida.
Dokoki ne da take.
Eh, in ka je ka faɗa a gida ka je ni na gaya ma. Eh.
وأما المرأة
Ya ga ma gurin.
Gurin an gama.
Ni wallahi ban ma ga gurin ba yi.
Na'am.
Yace amma ita mace
فإن أقامت فحسن.
in ta tada iqama ta kyauta.
وإلا فلا حرج.
In ko ta ki ma kawai shikenan, kai ko ka ƙi ka da ku yawa, ita ko in ta ƙi ma ba komai, wala haraja, ba laifi.
ولا يؤذن لصلاة قبل وقتها.
Kada mai kiran sallah ya kiran sallah kafin lokaci ya shiga. Kaga ya san lokacin kenan. A kware da gaske an zo daidai gurin. Kada a kuskura a kiran sallah kowace sallah lokacin da bai ba, sai lokaci yayi ake kiran sallah.
إلا الصبح.
Banda asuba kawai. Ita ƙarfe 3 dare ma in mukutari yana shiga ƙarfe 5, ƙarfe 3 dare a yi kiran sallah ma, amma ba a salatu za a ce ba.
Yawwa.
Yawa, kada ka yi ta yan kankan ba.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarfe 1 dare 2 ka tashi ka ce a salatu, a biyo a zuwa same ka a ce to ai ƙarfe 3, ka ce wace ka ce a salatu. A salatu ta asali dai wanda aka tafi a kanta aka ibada kuma ibadar ta karɓu kuma aka ga amfanin ibadar aka yi albarka, a salatu sai alfijir ya keto.
Gaskiya.
Ita muka sani kuma a ilimance aka san wannan, ba wai da ka aka yi ba.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
فلا بأس أن يؤذن لها في الثلث الأخير من الليل.
Babu laifi idan an yi kiran sallah a kaso sidisin ƙarshe na dare, ɗaya cikin shidan dare kenan na ƙarshe.
والأذان.
Yaya kiran sallah yake?
الله أكبر الله أكبر.
To daman da wakafi ake, kamar yadda zai ya ce a tsarin kiran sallah da wakafi ake, amma a iƙama yadda aka fi so mu'araba ce. Ita kiran sallah a iya ajiye ta da wakafi, amma iƙama kan da li'irabi yake yin ta. Allahu akbar, Allahu akbar, wannan kiran sallah kake.
Na'am.
Da mutum zai zo iƙama a ce ta da iƙama, mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, Hayya ala sala, hayya ala fala, kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar. To a ka'idar ilimi da littattafan malikiya, kiran sallah kai.
Yawwa.
A ka'idar waɗannan littattafai namu na malikiya, kiran sallah kai.
Na'am.
Gajo kamar iƙaman mutum ne. Sai ta to ya zan yi iƙama? Sai da za ka yi iƙama da li'irabi ake yin iƙama. Me li'irabi? Fito da ƙarshen wasali.
Na'am.
Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, kad qamati salatu, kad qamati salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. Wannan shine is good.
Na'am.
Ka kawo abin da yake shine na ilimi. Amma wancan din ma ba ta aka ta baci ba. Haka ta zama magari Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To kira sallah kai. A ka'ida. Eh, shine kiran yana azan din kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ina shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ina shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ina shaida hakika nan Muhammadu ma'aikin Allah ne.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ina shaida hakika nan Muhammadu ma'aikin Allah ne.
ثم ترجع بأرفع من صوتك.
Idan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ji ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la, shine turji'u din. Waccan ta kasa kasan da ake wannan shiru din haka ake. In a ilimance za a yi.
Gaskiya. Kullum ina ilmanta.
In dai a ilimance za a yi, kana duba da daban fito. Shi za a ɗirkani ake kiran sallah a mota ko?
Ka.
Turajji'u, sai ka koma waɗancan a raɗakai.
Na'am.
In kai Allahu akbar, Allahu akbar, kaman ka ɗaga an ji, to sai ka ci gaba da ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha, sai ka sake mai da su turajji'u. Shine wannan turajji'u. Kaga da ya ce turajji'u, sai ka rasa in me turajji'u to.
Sai daga.
Ta yi fiƙihu ne.
أول مرة.
Daga irin ɗagawar da kai ta Allahu akbar ɗin farko a farko.
فتكرر التشهد.
Shine ashe kai maimaita ashhadu an la ilaha illallah ɗin da ƙarfi kamar yadda muka yi ma a aikace. Ka gani yanzu practically nake ma, ba theory ba.
Gaskiya.
Tunda na siffanta ma da abin yake.
فتقول.
Sai ka ce
أشهد أن لا إله إلا الله.
Na riga na ko na gaya ma, ina shaida ba mota da gaskiya sai Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ina shaida ba mota da gaskiya sai Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ina shaidawa hakika nan Muhammadu ma'aikin Allah ne.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ina shaidawa hakika nan Muhammadu ma'aikin Allah ne.
حي على الصلاة.
Ku taho zuwa sallah.
حي على الصلاة.
Ku taho zuwa sallah.
حي على الفلاح.
Ku taho zuwa samun babban rabo.
حي على الفلاح.
Ku taho zuwa samun babban rabo.
فإن كنت في نداء الصبح.
Idan kai ladan a cikin kiran sallah asuba kake wannan,
زدتها هنا.
daidai nan bayan ka ce hayya alal fala, hayya alal fala, sai ka ƙara a nan.
الصلاة خير من النوم.
Sallah ta fi bacci alhairi.
الصلاة خير من النوم.
Sallah ta fi bacci alhairi.
لا تقل ذلك في غير نداء الصبح.
In dai ba asuba ba, kar kada ku kuskura ka ce salatu khairun minan nawm. Ko da ku mutanen da kake kiran sallah a gaban su da azhar bacci suke, kamar azumi ya koda su, sun kwanta tun ƙarfe 12:30, suna ta bacci, ka zo za ka kira sallah ka ce as-salatu, Khairun mina, kamar kana mukaɗaba da su, to ba daidai ba ne, saboda galibi bacci da daddare ke zuwa a mafi rinjayen halittar ɗan adam. Waje annan naumar su ba ta waje annan laila libasa ko.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah mai girma, Allah mai girma.
La ilaha illallah.
Ba abu mota da gaskiya sai Allah.
Marratan wahida.
So ɗaya la ilaha illallah ɗin.
Amma ya ce kiran sallan nan ba lafazi ɗaya ba ne.
Eh, akwai lafaza.
Na ce waɗansu ba irin wannan suke.
To ai shine ake ce ma bayani ai. Kai yanzu ai malikiya ka shigo. Shi idan ka shiga ambasi, ofishin jakadancin ƙasa, in kiliya suke da hagu a cikin embassy ɗinsu, dole kai kiliya da hagu. A ƙa'idar doka kana shiga ofishin ambasada, to fa a wannan ƙasar kake. Yanzu idan akwai ambasadoji a nan Najeriya na ƙasashe inda na Indiya, kana shiga ofishinsu to ka tabbata a ƙasar Indiya kake. Duk abin da za ka yi kana magana da ƙasar Indiya ne. Ko fitowa suka yi a mota, ga motar ambasadi, ko a titi ka gamu da su, to wannan fa da Indiya za ku kiliya. Yanzu kana magana da fiƙihun malikiya ne. In ka samu saɓani akan wannan duk ba abun mamaki ba ne. Yauwa, amma dai wannan babban farin ciki ma dai mazhabar ta malikiya ita ce aula. Kuma babban farin ciki na gaba, shari'a da aka yi ta dawini ta shari'a ta musulunci da aka kaddamar akan wannan mazhabin na malikiya take magana. Komai bambancin ra'ayin mutum ya je da malikiya za a masa magana.
Wal iqamatu
Kuma ɗaya farin cikin kuma, a cikin malaman nan da suka yi zamani da Shehu Ibrahim, babu wanda ya fahimci aka sallamawa ya san risala A to Z ɗinta irin Shehu Tijjani. Wallahi Malam Ibrahim Khalil ma ina ji yana ta bayani irin wannan, yana ittifaqan babu wanda aka yadda ya san risala A to Z ɗinta irin Shehu Tijjani. Kaga alhairi ne wannan.
Wal iqamatu witrun.
Ita iqama wutiri ake yi, kaga nan ma za ka samu saɓani, kuma saɓanin da aka samu har da mu a ciki na wajen qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, nan ne muke da saɓani, muka ɗau mazhaba kuma mazhaba ta Shehu Ibrahim ya bi mu ta yadda ya gano mu shine mazhaban ma'anan qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. Ba a san maimaita qad qamatis salatu, qad qamatis salatu ba sai da bayyana Shehu Ibrahim. Duk wanda ya kwaikwaya bayan bayyana Shehu Ibrahim da a gurin mu ya kwaikwaya da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, nan ma ba a cikin mazhabar malikiya ba ne. Da kabaru.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ina shaida ba mota da gaskiya sai Allah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ina shaida hakika annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne.
Hayya 'ala salati.
Ku taho zuwa sallah.
Hayya 'ala al-falah.
Ku taho zuwa samun babban rabo.
Qad qamati salatu.
Kaga nan ɗaya zai maka saboda kana ofishin malikiya. Hakika sallah ta tsaya, shine kadi qamati salatu. Hakika sallah ta tsaya.
Allahu akbar.
Allah mai girma.
Allahu akbar.
Allah mai girma.
La ilaha illallah.
Ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Mu tsaya a nan sai gobe sai ya dora ya ɗanyi da yawa gobe. Wannan ɗin ya isa saboda dawowa aka yi. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ita iqama sunna ce, kiran sallah sunna ce. Amma a can ya ce ma wajibi, amma wujubus sunan ne. Asalin abun sunnoni ne da kiran sallah da iqama. Shine malamai suka yi debate a tsakanin su ƙara juna sani. To tun da kiran sallah sunna ce, iqama sunna ce, wace ce tafi ƙarfi a ciki? Suka ce iqama ta fi kiran sallah ƙarfi. A shi kiran sallah kamar shine mashahuri na a taso mutane su zo, kowa ya zo. A hankalce sai ga kamar za ta fi iqama, aka ce a iqama ta fi kiran sallah ƙarfi.
Mai Iziya baka manta ba da ya kawo ce littisali ya bi salati, saboda ita ai sai kayi ta za a yi ta da ita da sallah. Kowa in zai sallah sai ya yi kama, amma ba kowa ne in zai sallah sai ya kiran sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mutumin da bai yi asuba ba, za ka samu mutumin da ya makara yanzu bai asuba ba. A yanzu nan a duniyar musulunci, a wannan ƙara tamu tara saura kwata ko saura minti 10 yau, za ka samu wanda bai yi sallah asuba ba, kuma yana yin sallah din ba wai baya yi ba, ko bacci ko janaba ko wani uzuri.
Ƙwarai kuwa.
To a yanzu zai kira, in zai sallah asuba ai ba zai kira sallah ba, amma iqama kam sai ya yi. To ashe iqama ta bi kiran sallah ƙarfi. Sannan karatun yanzu da aka wuce, za ka kula da cewa iqama ta bi kiran sallah ƙarfi, da ya ce idan mace ta iqama ta kyauta, in ba ce ba ba ce laifi ba, ba zai kawo ma magana kiran sallar ta ba dan Ba wannan Ba ma zai kai ce ita ko ita kaɗai ɗin ce ta tafi wani abu, ita kaɗai za ta yi sallah ta kiran sallah.
Babu wannan. Ba wannan. Ba wannan.
A'a, mata ba sa kiran sallah kamar yadda mata ba sa limanci. Wannan da haka yake. Allah ya taimake mu. Eh, insha Allah. Na'am. A ikamar.
Wani lokacin in a cikin mutane da yawa ne sai aka samu wanda bai iya ba, sai ya tara iƙama, sai ya ta.
Kai sai ka sake. Eh, sai ka sake ko da kwara ne. Sannan ka ja shi koya masa.
Ya fahimta.
Eh.
Idan ka sake ɗin kuma sai ya ganin cewar kai za ka koya masa abin da kuma ya
Kuma kai ne limamin. In kai ne liman sai kai masa nasiha, amma rashin kyawun ikama bai lalata sallah ba. Saboda ita sallar daga Allahu Akbar, daga takabiratul ihrami zuwa salamu tahlili, nan ne gundarin sallah, nan ne gundarin fara sallah. Duk da fage ne can da bai yi daidai ba koya masa zai, amma ba ruwanka. In ka sake fa ni'ima, in baka sake ba fa ni'ima. In ka koya masa ya karɓa fa ni'ima, amma dai Allahu Akbar ka shiga sallah, an gama, assalamu alaikum, duk waɗancan shara fage ne.
Saka yi.
Sallama guda biyu ko?
A'a, biyu ne. A'a, a mazhabar Malikiya sallama uku ce. Assalamu alaikum, ba ma sa cewa rahmu wa rahmatullah, assalamu alaikum, sannan assalamu alaikum in kana biya ahli. Waɗannan aujada ne hakan da jabar da kasari.
Na'am, shehu.
Fahimtar nan da yan izala suke gani sun fahimta ta addini, mun ran da Allah Shehu Ibrahim ya riga su. Yana cikin wancan littafi na Shehu Ibrahim, Rahul Malami. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan ka tuna mun abubuwa da yawa.
Na'am.
Ina mamaki, ina mamaki, wallahi na daɗe ina mamaki wanda yake son ya kabar saboda ya ga ta zama yayi, bai san dukan da aka sha a kanta ba. Kabarin nan magana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ita ma an sha wahala a kanta. Amma abokan zama mu za ka kadi ka mutu salatu ta gagare su faɗa. To ai ba cinya ba kafa ba da abu ɗaya ne. In dai haka da kai kadi ka mutu kai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kabaru, to ai kana ma kadi ka mutu salatu duk abu ɗaya ne. In haka ba wancan saboda tsoron jahilai kabar kadi ka mutu salatu, kadi ka mutu salatu, kace kai ba malike ne zalla na gidi, ba za ka yi kadi ka mutu salatu, kadi ka mutu salatu, to kabaru ba taka bace, sallama bi ma ba taka bace, duk abin jirgi ɗaya ne. Eh, yawa mu almajiran Shehu Ibrahim, duk abin da Shehu ya tafi a kai muna kai, ba ruwanmu da farin jinin mai neman farin jini, mu ma yi bakin jinin a Shehu, mu muna murna.
Na'am, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah.
Eh, ta ma tana ciki, ita ma haɗa hadda ita. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wannan tadabiqin ahlul lahi ne mutanen mu. Sun ahlus sunnati kenan. Ko sati na ba ai ba na jin wani babban mutum ya zo nan ya hau zama.
Ya ce shi sakatare ne a masallacin mutanen abokan lama yan gizali. Ya ce wallahi ana ta tattaunawa da yake abin kuma wai makotana su ne suke cewa su a halin ainihin ahlus sunnati ne hakikatan, su ba su gama magana ɗariƙa ba, ai duk yanda ake da ahlus. Na ce Allah sarki, ai daman rashin sanin tafiyar Shehu Ibrahim da jahilai suka ɗauka da 'yan gargajiya suka ce suna yi ko musu iya ba. Wai Inyamuri ya gaza biyan Bahaushe, ya ce Hausa ana so a yi Bature ba iya ba. Mutane suna so su koyi da Shehu Ibrahim, mutumin da ya san Shehu Ibrahim da gaske, to ba wani ba izale da ma zai kalle shi kalli lama a tare da shi babu. Saboda duk wannan sunnatu din a cikin Shehu Ibrahim take. Su mamaki suke, wai anya ku ɗari ga ake. To wanda aka gaya musu tajabin aka ba su labari, ko ta ƙarya ko ta sharri ko kuma na waɗanda suke jahilai sun shiga abin bai san da yake ba. Amma mu za a gaya wa sunna zama da makota lafiya a cutar da kai ka yi haƙuri, zama da mutane lafiya a cutar da kai ka yi haƙuri, zama da kaza kyakkyawan isani. Ba wani abu mun sha faɗa, ba wani abin da mai izale zai kawo na addini wanda ba a riga shi ba. Abu ɗaya ne kawai za su kawo mu iya ba, zagi da ƙazabi da shirkanta wa mu iya wannan. Amma ba nan wallahi ba wani aiki da za su a nan ɗin nan, a nan ko sati ba su wallahi masallacin wai har ittifaqi ake. Ai wallahi a yanzu za su iya yarda in dai karatu irin nawa ne a zo wai yanzu in yi karatu na ce ai kuma ba mu gama na mu gama na mu Mu gama ba.
Gaskiya mu gama ba wallahi kuwa.
Wannan shine a taƙaice irin kadi kamati salatu, assalamu alaikum qawalu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Su ba ma za yin hayar ba zo gurin.
Ba su haɗe. Ba su haɗe.
Yawa, to duk tsaya sai rawani, su gemu, su zage, su yawon wa'azi, duk ba yake shebran ɗabbaka makarantun Qur'ani, tahfiz, ta ɗabiƙi, sallah asham, tahajjudi, eh, duk babba wani abu. To me za su yi? Allah ya taimake mu.
Amin.
Saka da kai. Allah ya saka da kai. Allah ya biya.
Yawwa, muna godiya.
An dawo.
Mun tashi.